Me ma kika ce? Kuɗin abinci. Can tun da safe ina kwance a cikin gida. Baki tambayan kuɗin abincin ba. Sai yanzu na fito ki ce in ba da kuɗin abinci. Ba shi ya mun ya ga talauci. Idan kin ga dama ki sai ki ke da iyalin ku ci, in na zo karki bani abincin. Shi ne. A zo a dame ni. Ai wannan haka ake rayuwa. Wani wai kuɗin abinci. Wai kuɗin abinci. Ina tunanin a wannan gidan duk bayan kwana uku na huɗu ya ɗora abinci a cikin gidan nan. Tana ganin jibata ganin riga ta ma ai. Har a dawo mutum da kuɗin abinci. Bari ma in je wajen mai shago, ga ɗari ta uku nan, na san na samu tiyar garin kwaki. Salamu alaikum.
Amin wa alaika salamu.
Yaro, abun masara tiya guda.
Ba masara za a baka?
I wallahi, tiya guda.
Tiya guda ba?
Eh.
Wannan ai farahin da ne ka sani. Yanzu ai masara ai yanzu ta wuce wannan kuɗin, baba. Yanzu masara ya ka ba ₦1,000 da ₦20 za a baka tiya guda.
Ai 300 take tiya ko?
Wata irin 300?
I mana.
Ta nan da ne ka mata.
Kai yanzu yaro, dan masifa a ce masara yanzu har ta zo 1,200 kwanan guda. Ku dai yanzu.
Baba, baba.
Dan kwal uba ya kai.
Baba ta haihu.
La